Ƙungiyar Gamayyar Ma'aikatan Ƙananan Hukumomi ta ƙasa, wato National Union of Local Government Employees, NULGE, reshen jihar Yobe ta jagoranci membobinta zuwa ƙananan hukumomin jihar Yobe wanda suka haɗa da Jakusko Local Government, Bade Local Government, Yusufari Local Government domin jan hankalin ma'aikata da su dage fita gun aiki kamar yadda dokan aikin ta yi tanadi. Kana mun zanta da wasu ma'aikata da suka haɗa da DPM da sauran ma'aikata, ga yadda suke cewa.
Domin implementation na albashi da suka sa gwamnati ta yi, kuma da yanayin abin nan shugabancin su na gari da wannan shi ya nuna shugabancin su na gari, damuwa da mutanen su wanda suke baya.
Gaskiya wannan zuwan su mun yi murna. Sun zo su faɗakar da ma'aikata su dinga fitowa aiki akai-akai. Ana fitowa amma a ƙara ƙoƙari, saboda wannan gwamnati gaskiya tana kula da ma'aikata.
Saboda babu wani ma'aikaci ko kai talaka ko lebura ka zo gurin shi da neman alfarma ya ɓata rai ko ya yi fuska, ba mu taɓa gani ba.
Ina godiya ga gwamnan Yobe da yadda yake ƙoƙari akan promotion ɗinmu na staff namu. Allah saka mishi da alheri, Allah ba shi sa'a.
Daga ƙarshe wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar gamayyar na ƙananan hukumomin sun yi ƙarin bayani.
Na farko ta zo maganan kwanan nan akwai jinyar take damun ma'aikatan ƙananan hukumomin, rashin implementation na promotion nasu. Mai girma gwamna, da yake shi gwamna ne na mutane, ya yi mana implementation na outstanding promotion wanda tun 2009 ba mu samu ba sai zuwa yanzu.
Makasudin zuwan shugabannin ma da a yi ne su ja hankalin mutane kuma jaddada musu akan zuwa aiki. Wannan shine abin da ya kamata mu yi, saboda gwamnati ta abin da ta yi na taimaka mutane wajen implementation na promotion da arrears.
Akwai masu gadin boreholes, akwai masu tonon rijiya, akwai masu gadin wasu asibitoci, wasu gurare daban-daban a cikin gwamnati. So mu gaskiya muna gode mai girma gwamna Mai Mala Buni.
Wannan sako ne daga ƙungiyar gamayyar ma'aikatan ƙananan hukumomi, wato National Union of Local Government Employees, NULGE, a ƙarƙashin jagorancin Bashau Mustapha.